Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Kuma bata daina kuka ba. Haka da Mahmud yana ta yi mata sannu. Sam bata san ma yana yi ba. Duk wani lallashi da ya kamata Ismail ya yi mata, amma sam bata ma san yana yi ba.
Canjin rayuwa.
Ta ma san yana yi ba. Don haka ya miƙe daga kusa da ita ya nufi waje ya zauna akan bencin tare da riƙe kansa mai sarawa. Mahmud ya biyo shi ya dafa shi sannan ya zauna kusa da shi. Mahmud, yadda ka san in fasa kuka haka nake ji. Yarinya sai ka ce wata jaririya ba ta jin lallashi. Ni fa in ta ƙure ni sai in tafi in bar ta, domin yadda ba ta so na ni ma fa ba na son ta. Ba yi min ta yi ba fa, gashi sai wani uban kuka take yi, ban san yaya zan yi mata ba. Mahmud ya dafa shi. Kar ka damu abokina, ka yi haƙuri, ka jure, ka jajirce, in ka tafi to ka bar ta da wa? Kada ka manta matarka ce wadda take a matsayin ba ta da kowa sai kai, ka yi iyakar iyawarka, ka haɗa da addu'a za mu taya ka. Wata rana sai labari, ka jure kar ka sare. Ismail ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa abin da ya fara isa ta. Mahmud gidan ya ɗan girgiza kafaɗarsa kaɗan alamun lallashi, kar ka damu akwai Allah. Ya sake sauke ajiyar zuciya, Allah ya taimake mu. Mahmud ya ce amin. Sannan ya miƙe, bari in tafi gidan su Rabi'a zan je. Insha Allah gobe za mu zo da ita. Ismail ya kalle shi da ɗan murmushi, ka ce ina gaishe ta. Sai kun zo. Ya miƙe ya taka masa zuwa gurin matattakalar benen. Har ya juya zai tafi Mahmud ya ce Ismail, ka ga na manta ko? Ismail ya waiwayo ya kalle shi. Me aka yi? Mahmud ya ce na zo ne in faɗa maka an yi admission fa. Haba, in ji Ismail. Mahmud ya ce sosai ma kuwa. Ya kamata mu je mu duba. Ismail ya ce bari mu gani ko zuwa gobe ne in wannan rigimammiyar ta dangana. Sai ya Amina ta zauna da ita mu je. Mahmud ya ce shikenan, Allah ya kai mu gobe. Mimi ta ga rana haka ta ga rana haka ta ga dare. Kuka kawai take babu gaggautawa har muryarta ta dishe. Tun Ismail yana lallashinta har ya gaji ya fice yayi alwala don yin shafa'i da wuturin tare da addu'o'insa da ya saba. Haka suka kwana har asuba ta yi. Ya tafi sallah. Wurin ƙarfe 9 safe aka shigo aka soma yi mata shirin yin aiki, wato ɗori. 10 saura aka shiga da ita. Lokacin ne Malam Aminu ya kira Ismail yana sanar da shi cewa ya ga alert, ya duba ya ga an turo kuɗi ₦100,000 kuma ya ga sunan Saudatu Bashir. Ismail ya ce eh, saƙon da mahaifiyarta ta turo min ɗin ne. Yanzu haka ma an shiga da ita gurin ɗori. Zan fito anjima sai in amshi katin ATM ɗin. In yana gurin Mahmud. Dama kuɗin hannuna sun ƙare kaf. Ya ce kar ka damu, ko ni ne sai in je in ciro maka tunda akwai mashin a gurina. Allah dai ya bata lafiya. Amin, in ji Ismail. Sannan suka yi sallama. Ismail ya saukar da ajiyar zuciya har ya ɗan ji daɗi saboda samun wannan kuɗin, domin hannunsa babu kuɗi. Tagumi ya yi yana tunanin irin kukan da Mimi ta yi ta rerawa jiya, ko salolinsa ya yi ne dai kawai, amma gunjin kukanta yana ɗaukar hankalinsa. Cikin wannan tunanin ya hango yaya Amina, ya ji daɗin zuwanta sosai domin zamansa shiru ya ishe shi. Ya tare ta tare da amsar kular hannunta da kuma ledar ruwan fiye wata suka shiga ciki ɗakin. Ta ce ina mara lafiyar? Ya ce an shiga da ita ɗakin da za a yi mata ɗori. Ya buɗe kular, da me kika zo? Ta ce alala ce don na san kana so. Ya yi ɗan murmushi. A fili ya ce naka sai naka yaya Amina, na gode da hidima. Ta ce haba Ismail, wa gare ni banda kai, kai ma kuma baka da wadda tafi ni ai. In ban maka ba in yi wa wato. Dan ma Allah ya sa ni ba mai hali ba ce. Ya yi dariya, haka ne yaya, Allah ya ƙara mana zumunci. Ta ce amin. Ya ci alalar sosai yana ci suna hira har take ba shi labarin cewa su inna za su da su Fatu sun ce suna nan zuwa anjima. Allah ya kawo su, ƙila ma ke za su samu yaya, saboda jiya Mahmud ya ce min an yi admission. Za mu je mu gani ko Allah zai sa mu samu. Dan kin san ƙasar mu sai Allah, ƙiri-ƙiri zaka ci JAMB amma sai ka rasa admission, sai a ce baka ci post UTME ba. Mu dai mun ce za mu je mu gani. Sannan mahaifiyar Mimi ta turo kuɗi a account ɗin makaranta, zan je in cire. In kuma malam ya ciro shi kenan, dan ya ce ko shi sai ya je ya ciro kuɗin tunda da mashin a gunsa. 11 saura aka fito da Mimi daga ɗakin da aka yi mata ɗori, tamkar wadda aka yi wa operation. Nurses suka kwantar da ita akan gadonta tare da maƙale ƙafafunta da gadon.
Bayan sun gama kintsa ta ne likitan shi ma ya shigo tare da ainihin Dr. Salis, likitan da yake kula da ita. Sun yi ma Ismail bayanin babu matsala, insha Allahu za ta samu lafiya. Cikin zolayar Dr. Ismail ya ce ma Ismail, "'Yar amanarka za ta warware." Ismail ya ce Allah ya sa. Sannan suka rubuta magunguna suka ce ya siyo kafin ta farka. Ya ce musu za ta iya cin abinci? Suka ce eh, za ta ci komai in ta farka. Wannan barcin ma da take yi an yi mata allura ne saboda ta wahala. Sai azahar Mahmud ya zo, don haka nan ya bar Yaya Amina suka tafi. Sai dai iyakacin su banki don ba zai yiwu su je Zaria yau ba sai gobe. Daga nan ya je sai magungunan da likitan ya rubuta masa waɗanda bai samu cikin asibitin ba. Sannan ya koma gida yi wanka ya canza kayansa zuwa farar jallabiya ƙal da hula 'yar Pakistan. Ya fesa turaruka sannan ya fito ya rufe ƙofar zai fita sai ga su Inna za su shigo. Ya tsaya suka gaisa sannan ya ce daga unguwa kuke ne? Suka ce daga asibiti muke. Ai mun samu Amina. Ya ce to mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Fati ta ce wannan abu gaban mamaki Inna, me ya janyo wannan haɗarin? Inna ta kalle shi, ina zan san abin da ya janyo kai Sama'ila, yaya abin ya faru ne? Ya ce tsautsayi ne kurum. Fatu ta yi murmushi, zancen da ke yawo a gari haka ne kenan? Guduwa za ta yi saboda ba ta son shi. Ta kalle shi. Kai ma ka yi wauta Ismail, dubi wannan yarinyar, kallo ɗaya zaka san ta ba ta saba da hutu, amma ka cusa kanka da ido kawai Ismail yake bin su, kuma bai shirya ce musu komai ba, ya sa kai zai fita. Tsaki na ta ja sannan ta ce ai shi tsiyarsa kenan, ƙarya ne ka ji cikinsa. Shi dai ya sani, in ji Rashida. Ɗaya matar wan nasa, matar Musa ce kurum bata ce komai ba, don bata cika shiga shirginsa ba. Sai da ya fita titi sannan ya kira Mahmud, shi zai koma asibiti. Mahmud ya ce to sai sun shigo anjima shi da Rabi'a. Ya tare ɗan acaɓa zuwa asibiti. Suna cikin tafiya ne yana kalle-kallensa, idanunsa suka sauka akan wani supermarket. Ya ce ma ɗan acaɓan don Allah ɗan dakata in duba nan. Ɗan acaɓan ya ce amma ba daɗewa za ka yi ba ko? Daidai lokacin da ya tsaya a'a, insha Allahu ba zan jima ba. Ismail ya bashi amsa bayan ya sauka daga mashin ɗin. Ya shiga tafkeken supermarket ɗin. Tunaninsa kawai ya sayi abin da Mimi za ta iya ci ko sha. Da mamaki ya soma cin karo ga sunan kala-kala, kowanne da kuɗinsa manne a jiki. Sai ya ɗauki mai tsadar ciki ya sai brush da sabulun da Dettol na wanka sannan ya koma gurin kayan sha. Ya rasa wani irin drink take sha. A ƙarshe sai ya ɗauki Maltina, a nasa tunanin kowa yana sha. Ya sai katan ɗin ruwan gora guda biyu, sai kayan tea na manyan gwangwani, suga na kwali. Ya sai flask ɗin ruwan zafi. Da ya fito wajen gurin ne kuma ya isa gurin masu sai da kayan marmari. Ya sayi apple, lemon zaƙi, sai kankana da abarba. Dan acaɓa ya ce gaskiya malam za fa kai min ƙarin kuɗi. Ismail ya ce babu komai, Allah ya kai mu lafiya. Kaya niki-niki ya hau saman nasu, gabansa har faɗuwa yake yi daga da ya tunkaro asibitin. Haka dai ya nufi ɗakin su, tunaninsa a wani hali zai samu Mimin a ciki, dan ya san zai yi wuya in bata farka ba. Ya tura ƙofar cikin sallama, idonsa suna kan gadon. Yaya Amina ta amsa sallama tana kishingiɗe a ɗayan gadon. Ya ce sannu yaya, na barki ko? Ta sauko tana faɗin ban yi zaton ka a wannan lokacin ba. Ko har kun je Zaria? Ya nufi gadon Mimi yana cewa mun bari sai gobe saboda yau yamma ta yi. Bata farka ba ne? Yaya Amina ta iso gaban gadon ta ce ta farka. Ko ido bata buɗe ba, kuka kawai take yi, dan ni ma nishin kukan ya sa na san ta farka. Tsaki ya ja cikin damuwa ya ce ni dai Allah ya sani wannan kukan yana damuna. Ya sa yatsansa ya buɗe mata gashin kanta da ya watso kusa da idonta, ya maida mata shi bayan kunnenta, ya tsura ma fuskarta ido yadda ta yi jajir don kuka, idanunta kuwa sun kumbura sun yi luhu-luhu. Ya ɗora tafin hannunsa a kan goshinta, a fusace ta buɗe idonta, ƙwayoyin idon sun yi jajir. Ta zuba masa harara sannan ya girgiza kanta alamun ya cire mata hannunsa daga goshinta. Ba ki son in dafa miki goshi ne? To na cire, amma yanzu ki tashi ki ci wani abu. Ya rusuna ya soma ciro abubuwa da ya siyo daga cikin ledar. Yaya Amina ta ce yauwa yana da kyau ta wanke baki kuwa. Ga makilin da brush, amma ka manta baka siyo roba yar mai faɗi ba da fo saboda fitsari. Dan kaga tana barcin nan duk ta fitsare kayan jikinta da na kwanciyar, gashi ka je gida amma baka ɗauko mata kayan sawa ba. Ismail ya ce fitsari kuma? Ya ɗago ya kalli Mimi, fitsarin lafiya? Sabon kuka Mimi ta saka domin farkawar da ta yi ta ji ta sharkaf cikin fitsari. Ya tada mata hankali, wai ita Mimi ce haka? Mimin daɗi mai shagwaɓa? Sam ba ta son ta buɗe ido ta kalli asibitin bare Malam Ismail wanda ta tsana fiye da kowa.
Ta tuna lokacin da ta yi wani zazzaɓin mura wajen suka fita can Ingila aka duba lafiyarta. Tun da ta taso duk bayan wata 3 Dad yake kai ta a duba lafiyarta a ƙasar Misira, amma yau ga ta a wani ƙazamin asibiti kwance cikin fitsari. Ina ma dai mutuwa ta zo ta ɗauke ta. Dama da suka yi haɗarin nan ita ma mutuwa ta yi ta huta gaba ɗaya, ta huta wa rayuwarta. Ismail ya ce, ba za ki yi magana a saki a ba Mimi? Yaya Amina ta ce, haba Ismail, kalle da take mana, ƙafafu a saƙale, ta ya za a saka ta yi fitsari? Ya ce haka ne, to yanzu sai dai ta dinga yi a kwance? Yaya Amina ta ce dole a samu robar fitsari, amma mu nemi shawarar likita. Ismail ya ce to zan same shi, amma yanzu ya kike ganin za a yi gurin cire mata kayan? Ko in je in fara ɗauko mata wasu in dawo? Yaya Amina ta ce to ka yi sauri don ina son in je gida saboda abincin dare. Insha Allahu yanzu zan dawo. Duk akwatunanta ya caje su tsaf, babu riga da zani. Mafi yawa daga cikin kayanta 'yan kanti ne, riga da wando sai dogayen riguna na atamfa ma daga doguwar riga sai riga da siket. Tsaki ya yi cikin haushi ya buɗe ƙaramar jakarta wadda ta ɗauko za ta gudu da ita. A ciki ya ga jakarta wadda ta zuba kuɗaɗenta da ta ɗebo saboda guduwarsu. Ya ciro jakar ya je ya ɗaga can ƙasan katifarsa ya sa ta cikin tsohuwar malum-malum, ya ɗaga ledar tsakar ɗaki ta ƙasan katifar ya saka, sannan ya maida katifar. Ya yi haka ne saboda tsoron ɓarayi, tunda shi ba wai yana kwana a gidan ba ne. Kar a zo a buɗe ɗakin ya dawo ya buɗe akwatin da ya ga kayanta na ciki. A ciki ya ciro siket da ɗan fantanta sai vest. Bai san me yasa ya zuba ma rigar mamanta ido ba. Ƙila kyau ta yi masa, amma duk da haka bai ɗauka ba. Ƙamshin turarenta kayan suke yi. Sai ya ɗauki 'yan shirt guda uku tunda babu zannuwa. Ya ce zai bi ta bakin kasuwa ya sai turmi zani ya tsaga su gida uku. Ya ɗauki bargon rufarsa da zanin gado sannan ya nufi kasuwa. Daga can ya wuce asibitin. Yau ma ya hangi innar su Zainabu a can baya gurin wanki. Yau ma haka ya hau sama yana tambayar kansa wai wa take jinya. Ya samu Yaya Amina da taimakon nurse ɗin da ke aiki a wannan lokacin suna cire mata kaya. Ido huɗu suka yi da ita lokacin da ya shiga an cire mata riga. Cak ya tsaya domin idanunsa sun kalli abin da bai taɓa gani a fili ba. Rintsa idanunsa ya yi sun zo daidai da ihun da ta yi. Yaya Amina ta ce, mun yi miki fami ko? Malam Ismail, ku rufe min jikina. Tun farfaɗowarta sai yanzu ta yi magana. Ismail ya ajiye kayan hannunsa a gurin, idanunsa a runtse ya juya sannan ya buɗe idanun. Abin da ya gani suna yi masa gizo. Ya fita kan benci ya zauna tare da tura hular kansa baya. Sannan ya sa hannunsa ya shafe fuskarsa. Wani yanayi ya samu kansa a ciki wanda bai iya tantance shi ba. Wata zuciyar ta ce, ba fa haramun ka gani ba, duk ka ruɗe. Matarka ce. A cikin ɗakin kuwa Yaya Amina ce ta zo. Ta ɗauki kayan da ɗan uwanta ya ajiye. Ta je kan ɗaya gadon ta zazzage su tana dubawa tare da cewa
shikenan tunda ya fita sai ki yi haƙuri. Nurse ta ce, wani haƙuri, ba kun ce mijinta ba ne? Yayan ta ce, bata tare ba ne ba shi yasa. Nurse ta ce, to kuwa kina da aiki. Mimi dai sai kukanta take yi saboda baƙin cikin ƙirjinta da Malam Ismail ya gani. Har suka gama kitsa ta bata daina kuka ba. Sun ce za su sa mata robar fitsari. Ta ce ita dai bata so. Nurse ɗin ce ta ba Yaya Amina shawarar su sai mata pampers na manya. Shi sai dai kawai a cire a yar a yi mata tsarki. Yaya Amina ta yi mata brush, ta ƙi cin komai sai ruwan da ta sha kusan rabin gora. Bai ji fitowar nurse ɗin ba sai dai muryarta ya tana cewa kana zaune a nan ne? Ya kalle ta tun kun gama ne? Ta ce eh. Ya ce na gode. Ta ce ba komai. Sai ka je ka yi lallashi don shagwaɓar matar nan taka ta yi yawa. Hannu ya sa ya shafa fuskarsa tare da yin guntun murmushi. Ta wuce, shi kam ya kasa shiga ɗakin. Ya Amina ta fito cikin jin nauyi ya kalle ta. Tafiya za ki yi? Ta ce eh, ka ga yamma ta yi, ga girki. Ummi ba girki ta iya ba. Na san dai za ta share min gida tsaf har ma ta hana su Sadam yi min wasa a cikin ɗaki. In ba a yi sa'a ba sai ya yi ta dukanta. Ismail ya ce ai rigimar sako kamar masu ganin hanjin juna. Ta yi dariya, haka suke, amma in ɗaya bai ga ɗaya ba a yi ta damuna. Mama ina take, ina take ko ina yake? Ismail ya ce haka suke fa. Cikin zaulaya ya ce to ki sa abban Sadam ya ƙaro aure mana, kin ga kin huta, ba ki da tunanin yin wani girki. Ta ce oho, sakamako na kenan na yi maka jinyar mata. Cikin dariya ya ce Yaya laifi ne? Ta ce ban sani ba. Ni kaga tafiyata. Sai an jima. Ya ce yaya ki bari sai gobe mana. Tunda ma da kayan ci sai in sha ruwan zafi. Ta ce shikenan sai goben. Ya ce za ki zo da wuri ne saboda ina son za mu je Zariyan nan. Ta ce zan zo dai kamar ƙarfe 10. Ya ce Allah ya kai mu. Har gurin matattakala ya raka ta. Sannan ya dawo. Tsaye ya yi a bakin ƙofa yana tunanin yadda zai shiga ɗakin. Daga bisani ya yi ta maza ya tura ƙofar tare da yin sallama. Tana zaune a kan gadon an cire mata ƙafafun daga saƙalewar da aka yi musu. Sannan an ɗago gadonta gurin kwanciyar ta yadda za ta yi kishingiɗa. Ya kasa kallon fuskarta ya ce me yasa baki ci komai ba? Ya isa gurin firij ya buɗe ya ciro gwangwanin Maltina. Ki sha Maltina mana. Tsakin da ta ja shi ne ya sa shi kallon fuskarta. Harara take ta zabga masa da jajayen idanunta. Ya sauke idanunsa ya san kam abin da ya kalla ɗazu ne sannan ya sake kallon fuskarta. Ki yi haƙuri ɗazun ban san ana shirya ki ba ne kuma ni ban ga komai ba ma. Bata dai tanka shi ba ya ce ki sha Maltina ko kaɗan ne kin ji? Ta ce ni ba na sha. Ya ce to faɗa min me kike so ki ci? Ta soma kuka ya ce kin ga matsalar ki fa. An ce miki kuka yana maganin matsala ne? Wannan kukan sai dai ya ƙara miki ciwon. Ta ce ni da zan mutu sai na fi murna rayuwata ba ta da wani amfani. Ya ce saboda me? Ta ce Khalil ya mutu shine kawai ya rage min a duniya. Ismail ya yi murmushin takaici. Ko za ki bi shi ne? Ta kalli Ismail a fusace. Ai da a ce ina da izinin tashi to da tuni na faɗa ta wannan windon. Ismail ya ce in kuma Allah bai ga dama ba fa kika karye kuma ya ƙi ɗaukar ranki ki zo ki ta jinya ba? Wai shin ma in tambaye ki da kike ta burin mutuwa me kika tanada na ibada ko na alheri wanda za ki kare kanki ko kuma in ce wanda za ki amsa tambayoyi a gaban Allah? Mimi ta sunkuyar da kai ya ce ina so ki san wani abu, fushin iyaye ba ƙaramin bala'i ba ne. Da kin mutu a haɗarin nan kin tafi da fushin iyaye a gudun da kika yi, kin san illar da ke cikin guduwar ƴa mace kuwa? Ko da yake ke ce za ki ba da labari tun daga ki a gadon asibiti. Sannan gudun ki na farko ma na san kin haɗu da wani ƙalubalen sai dai in ba za ki faɗa ba. Ta ɗaga masa hannunta mai lafiyar, ni ban ce maka ka min wa'azi ba. Da zama da kai a matsayin miji gara in mutu wallahi. Ya ce saboda me? Ta ce ni ban son ka, na tsane ka. Ismail baya barin bashin magana don haka ya ce ashe duk ɗaya muke, ni ma Mimi bana son ki. Sam ba kya cikin tsarin macen da nake so. A ra'ayina ina son mace mai kyau, mai son addini kuma mai jin maganar mahaifanta. Kalamansa sun yi wa Mimi zafi har ta kasa cewa komai. Sai kai da ta sunkuyar ta soma kuka. Ya sa hannu ya ɗaga fuskarta. Kar ki damu, in kin samu sauƙi za mu san yaya za a yi. Ta goce kanta da ƙarfi, kar hannunka ya sake taɓa ni. Ya ce ni fa damuwa ta ki ci wani abu. Ta ce ba zan ci ba. Ni ka bar ni. Ya koma bakin ɗayan gadon ya zauna. Ya soma shan Maltina tare da cewa na barki. Ta bar Ismail tana ta kukan maganganun da Ismail ya danƙara mata. Lokacin kuma likita ya zo bayan sun gaisa ya tambayi jikin nata. Ismail ya ce jikin da sauƙi amma ta ƙi ta ci komai. Likitan ya kalle ta, Khadija ta ɗago ta dube shi ya ce me zaki ci? Cikin wata murya mai ban tausayi ta ce ba komai. Ismail ya taɓe baki. Bar ta likita, cikinta ne zai faɗa mata. Sai kuma maganar famfas. Ɗazun wata nurse da ta ba yayata shawarar mu sa mata famfas saboda fitsari tunda ta ƙi a sa mata roba. Likitan ya kalle ta, ki bari mana a sa miki robar fitsari. Ta ce dakta ba na so. Ta sunkuyar da kai tana tuna zuwan su Katsina ita da Hajiya. Ta matsa wai sai an kai ziyara asibiti da gidan marayu. Dadi bai so zuwa ba, ya ce zai ba da abin da za a kai. Amma Hajiya ta cije ta ce da shi za a je. Aka tafi har da ita. A wani asibiti ne ta ga marasa lafiya an ɗaura musu ledar fitsari. Ta tambaya menene wannan, aka ce mata ledar fitsari ce. Sai da ta yi rashin lafiya sanadin ganin marasa lafiyan. Sannan a ce za a sa mata, shikenan ka sai mata famfas ɗin amma dai za ku sha kuɗi. In kuma za ka dinga sa ta a toilet ɗin da kanka to sai ya fi muku. Da sauri Mimi ta ɗaga kai. Allah ya tsare ni, ko hannuna kar ka sake taɓa min. Ba mijinki ba ne? Ko famfas ɗin waye zai sa miki in ba shi ba? Duk wahalar da yake yi miki yana kashe kuɗi a kanki shine za ki dinga yi masa haka? Mimi ta soma kuka. Ni ba na son ya sake taɓa ni, na tsane shi. Kuma ai kuɗi na ya ɗauka yake min magani. Ai ba shi da kuɗin da zai kashe min. Likita kar ka damu da ita, ni ma ina yi mata ne don Allah da kuma tausayin halin da take ciki. Amma rashin mutuncin
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami.
Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, dawa na dace? Shin dawa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na dace, turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar, ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta, ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.